Sake saduwa a cikin wannan shiri na Aku Mai Bakin Magana, shirin da kan faɗakar kuma ya nishaɗantar game da wa'azantar da masu sauraro. Masu sauraro, sunana Zara M. Umar. To har yanzu dai muna cikin littafin mai suna Zagon Ƙasa, littafin Khadija Candy ta wallafa.
Muna masu godiya da kasancewarku tare da wannan tasha tamu mai suna Farar Saƙa TV. Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu.
Idan masu sauraro za su tuna a shirin da ya gabata, mun kwana ne inda Namra bata damu da mutanen da suke cikin gidan ba, haka ta sharara wa Mardiya mari har huɗu tana hawaye. To a nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Sare-saren jini ne ya fara zubar mata, amma hankalinta gaba ɗaya ya tattara ya koma wurin takardar. Ga result ɗin da kike nema nan, da kuma wanda Dr. Sabo ya bani jiya, ranar Monday na biyun zai fito. Idan har baki tsallake ba, za a sake miki na uku. Ba na son kowa ya san sirrinmu. Na yi alƙawarin rufa miki asiri saboda 'ya'yanmu, amma ba zan zauna da ke ba Rashida, idan har hakan ya tabbata. Kar ki kuskura ki canza komai, kar ki yi yunƙurin yin komai har sai gaskiya ta bayyana, kuma na baki damar zuwa gida idan kina da buƙata. Ba na son wata alaƙa ta shiga tsakanina da ke a yanzu. Ta ya zai mata katanga da yaranta? Ta ya asirinta zai tonu tun yanzu? Ba za ta iya jure rashin Hilal ba. Ta shirya sadaukar da rayuwarta a gare shi, tana son mijinta. Me yasa za ta farka daga bacci tun yanzu bayan mafarkinta bai ƙare ba? Wani irin ihu ta saki ta silale a gurin. Namra. Faɗuwa Mardiya ta yi ƙasa daga kan turmin da take zaune tana kallon Namra da mugun razana a fuskarta. Gaba ɗaya matan gidan sai hankalinsu ya tattara ya koma kan Mardiya da Namra. Babu wanda ya ce uffan har ina da take mahaifiyar Mardiya, don ta san Namra ba za ta mari Mardiya haka kawai ba. Ashe ki baki da zuciyar imani, duk zaman amanar da nake yi zagon ƙasa kike min. Kina ganin yadda na yi ta neman wayar nan, ashe tana gare kika, kika ƙi faɗa min. Ta yaya kika ɗauki sarƙata da ƴan kunne na? Faɗi, Namra ta faɗa a tsawace tana mai jin kamar ta kama Mardiya ta yi balan-balan da ita ta watsar. A nan matan gidan kowa ya fara sun da kai suna kallon junansu. Dama sun daɗe suna jiran zuwan wannan ranar tunda sun san Mardiya tana ɗan ɗauke-ɗauke, kuma sun san ba za ta rasa yi ma Namra ba tunda halinta ne. Murza ido Mardiya ta yi ta mayar da hawayen da suka zubo mata, wani da kyakkyar zuciya ta samu kanta da ita. Na mayar da ƙaryarta ta zama gaskiya. Namra, ya kamata a ce kina bincike kamin ki aikata abu. Kuɗinki na canza musu muhalli, sannan ni bana ɗaukar miki waya balle kuma sarƙa. Sai idan wani sharrin zaki min. Tas Namra ta ƙara marinta, ta tura ta baya har ta faɗi. Munafuka mai siffar 'yan wuta, na yi farin ciki da Allah ya nuna min ko ke wace ce tun a yanzu. Na yi nadamar sanin ki a rayuwata, baki da imani, baki da tausayi Mardiya. Duk irin halin da nake ciki sai da kika kafe zuciya kika min sata. Ɗaukan haƙƙin wani, kuma ki jira sakamakon ki. Wannan karan Mardiya hawaye take, mahaifiyar ta matso tana hantarar Namra. Maganganun sun ɓata mata rai sosai, tana ganin dan me Namra za ta mata haka. Amma ke kan ba 'ya bace, sam baki da mutunci. Ai kuma Mardiya ta yi miki, ya kamata a ce kin taushe zuciyarki, kin ɗaga mata ƙafa, balle ma bata yi ba dan ban haifi ɓarauniya ba. Namra ta kalle ta da jajayen idanuwanta ta yarfa da hannuwa. Kin ji kunya wallahi, tar da uwa irin ki mai ɗaurewa 'yarta gindi tana abin da take so. Uwar da 'yarta za ta sa ƙafa ta fita, ba za ta dawo gida ba sai ta ga dama, kuma hankalinki a kwance. Sai murna kike tana kawo miki abin daɗi, kina da tabbacin inda take zuwa? Idan har kin san halaccin da zaki bar 'yarki ta ɗauki abuna, ko da kuwa yana zuba a ƙasa. Maman Mardiya ta jinjina kai, lalle ɗan adam butulu ne, lalle mun yi kuskure yi miki masauki, mun yi kuskure yarda da ke. A nan da kika yi gora babu uban da ya yi miki masauki sai mu. Mu muka baki ci muka baki sha, amma shine zaki watsa mana ƙasa a ido. Ko tafiyar yawon asibitin nan duk da Mardiya ake yin shi, amma ki rasa abin da zaki saka mata da shi sai sata. Ku ne kuka yi kuskure, ni ne damar sanin da na yi muku nake, ina mamakin bushewar zuciya irin na ‘yarki. Na yarda ita ce. Hawaye take kamar an buɗe famfo, sai ta shiga ɗakin ta kwaso kayan ta fito da su waje, sannan ta sake komawa ta ɗauki komai nata a ɗakin ta fito da shi waje. Sai a sannan matan gidan suka fara saka baki a magana suna ba ta haƙuri tare da mahaifiyar Mardiya. Wallahi ba zan sake kwana a gidan nan ba, in dai ni ‘yar halak ce, ko ƙofar gidan nan ba za ki sake gani na ba. Shikenan dan an ga yarinya bata magana sai a riƙa cin amanar kowa ya kwaso shararsa sai ya zuba a kanta. To Allah ba taku ba, wallahi Mardiya nan da na gani.
Sai dai la hawla wala quwwata. Namra ta nuna ta da yatsa. Kar ki soma wulaƙanta ni akan wannan gidan, ni ma rayuwa ce ta canja min. Da ko a hanya kika haɗu da ni, baki sake haɗa min magana mai ɗaci ba, kuma ni 'yar halak ce, zan tabbatar miki da haka. To mu zuba mu gani. Ai mu kujera ne, muna nan zaune zaki dawo. Namra bata sake ce mata komai ba, uffan saboda baƙin ciki. Da taimakon yaran gidan ta kwashe 'yan tsumokaran ta kai ɓangaren baƙi. Ta tsirawa gaba ɗaya gidan tana hawaye. Me yasa Mardiya ta mata haka bayan ta yarda da ita? Me yasa duk wanda ta yarda da shi sai ya dawo ya mata zagon ƙasa? Ji take kamar a ce akwai wani abu kusa da ita ta faɗa masa matsalar ta, ta rabata masa damuwarta, ta faɗa masa abin da Mardiya ta mata, kowa ta samu sassauci a zuciyarsa. Tashi ce ta ɗauki wayar ta riƙe a hannu tana juya ta. Ita ce last kyautar da Anty Amarya ta mata. Jin son wayar take ya shige ta, lallai tana buƙatar mahaifiyarta a kusa da ita. Ƙoƙarin kunna wayar take amma abin ya gagara. Ta danna power button ɗin amma wayar ta ƙi tashi. Sai ta juya da gefenta bayan ta duba ta ko'ina bata ga wani matsalar ba, amma wayar ta ƙi tashi. Riƙe wayar tayi tana kallon ta kamin ta saka ta a jaka ta tashi ta canza hijabinta ta fito harabar gidan. Yau kam sai da ta yi tafiya mai nisa sannan ta hau samu Napep kai tsaye ta ce ya kai ta asibiti. Lokacin da ta shiga asibitin ta yi ƙoƙarin ta ɓoye damuwarta, amma abin ya cira saboda baƙin ciki abin da Mardiya ta yi mata ya tsaya mata a rai. Ko da ta shiga ɗakin tarar da likita na duba Asim yana wasu 'yan rubuce-rubuce, bayan ya gama ya miƙa mata takardar. A siyo maganin nan anjima za a bashi. Hannu kawai ta sa ta karɓa tana kallon likitan har ya fice, sannan ta zauna kusa da Asim ta ɗora kanta saman kafaɗarsa ta fara hawaye. Me ya faru? Kuka ta fara rerawa a hankali. Kawai ina buƙatar wani wanda zan faɗa abin da yake damuna ne. Zungura ta yi da kafaɗarsa, ta ɗaga da saman kafaɗarsa tana kallon sa, shi kuma ya wani ɓata fuska. Namra, me yasa kike abu kamar wata ƙaramar yarinya? Ya kamata a ce kin san kin girma fa, amma sai ki riƙa abu kamar wata ƙaramar yarinya. Haba Namra, baki ga halin da nake ciki ba? Yanzu fa wani magani ne likita ya rubuta min. Ni wannan zaman asibitin ba na son sa. Ban san ranar da zai ƙare ba. Dan na san wannan ƙaddara za ta same ni da ban je na ɗauko motar nan ba. Furucin da Asim ya yi a yanzu sai ya ninka ɓacin ran da ta zo da shi. Ta yi tunanin zai bar ta faɗa masa damuwarta ne sai ya rarrashe ta, amma ya ƙara mata da wani. Me yasa kowa baya fahimtar damuwata? Me yasa kowa baya jin abin da nake ji? Me yasa ba a ganin ƙoƙarina? Bai kamata ka biye wa mama ba. Bai kamata a ce kana irin wannan furucin ba. Bai kamata ba. To idan ban biye mata ba, wa zan biye wa? Ai gaskiya take faɗa. Komai ƙaddara ne, amma kuma yana da sanadi. Nan gaba idan ba bara ba, me kike tunanin za mu koma mai? Tun ana baka rance, wata rana ai hana ka za a yi. Kallonsa kawai take tana mamakin kalamansa. Ta yaya Asim ya juya ya koma ba shi ba? A yau Asim ita yake kallo, tsabar idonta yana mata irin wannan maganar. Turo ƙofar da mama ta yi ta shigo ne ya sa ta yi saurin share hawayenta. Ta sadda kai ƙasa, zuciyarta na mugun ƙuna. Ga waya mamanki ta kira. Hannu ta kai ta karɓa, sai ta tashi ta bar ɗakin da sauri saboda kukan da ke cikin ƙarfinta. Mama ta bi ta da wani kallo. Me kuma aka mata? Oho, kukan da ta saba ne ta zo min da shi. Wannan matar ita da iyayenta ba son ka suke ba. Duk da ta bugo wayar nan ‘yarta take kira, ‘yar wayar kiran ma ta kasa siya mata. Ni wallahi ban san me suke nufi da kai ba. Wallahi da za ka bi nawa da ka saki yarinyar nan ka huta ma kanka. Mama, idan na sake ta a yanzu, wace mace za ta zauna da ni a haka? Ba ni da kuɗin auren wata. Sannan kina ganin halin da nake ciki. Ai ƙara ma na zauna da ita, duk wahalar da za mu sha mu sha tare. Komai zai ci ni sai ya ci ‘yarsu. Allah ya kyauta. Amma wannan sun nuna maka ƙiyayya zallarta. Allah dai ya azurta ka ya baka lafiya. Amin. Ya amsa fuskarsa haɗe kamar an ce iyayen Namra suna gurin. Lokacin da Namra ta fita, sai ta yi can gefe nesa inda masu jinya ke shimfiɗa don shan iska, sannan ta riƙe wayar tana kuka. Sai ga kiran Anty Amarya ya shigo, cikin sauri ta ɗauka ta kara a kunnen tana ci gaba da kuka. Lafiya Namra, me ya same ki? Mama, yau kam da mama ta kira Anty Amarya sunan da bai taɓa zuwa a bakinta ba tun tashinta. Saboda sabo da yadda kowa ke kiranta da Anty Amarya. Anty Amarya jin kukar ‘yarta take har cikin ranta, bata san abin da ya sa Namra kukan ba, sai kawai ita ma ta fashe tana dafa zuciyarta. Namra, faɗa min menene damuwarki? ‘Yata, faɗa min, in dai kuɗi ne na turo miki 300K account ɗina tun jiya. Ko ba su isa ba ne na ƙaro miki? Mama, ina son ganin ki, ina kewarki. Ok, ki faɗa min. Ki faɗa wa mijinki idan har ya barki zan turo direba ya ɗauke ki, kin ji? Akwai wani abu ne? Jikinsa dai ƙalau ko? Ya ji sauƙi, ta amsa da In'inar kuka. Namra, ki kwantar da hankalinki, kin ji? Komai zai wuce, rayuwa ba ta da tabbatuwa, haka nan dole ne a jarabci bawa. To anti, na gode. Ki saya waya ki saka layinki, ki kira ni, kin ji? To, ta kashe wayar sai ta duƙa gurin ta riƙe rusa kuka kamar wacce aka yi ma mutuwa. Ko da ta tashi har hijab ɗinta ya ɓaci da hawaye, sai ta cire ɗankwalin ta ɗora a saman hijabin ta koma ward ɗin. Hilal. Tun bayan fitar Rashida da ya gama shirya ma yaransa abin kari, sai ya ɗauko tsohon result ɗin ya ɗora a saman gadon Rashida tare da takardar rubutun da ya mata. Sannan ya koma ya yi wanka ya kwashi yaran suka wuni gidan Hajiyarsa. Ta yi farin ciki da murna sosai sai da suka yi sallar isha sannan ya ce ma Kulsum ta tashi ta yi shirin zuwa gida. Ita kuma ta riƙa kiran yaran da zumar su zo su je gida, sai ya riƙe mata hannu ganin ba kowa falon. Ba da su za mu je ba. Amma kada ki yi magana, gobe da yamma direban Hajiya zai mai da su gida, suna jin daɗin zaman nan. Ki bar su kawai su ji daɗin su. Amma suna zuwa Islamiyya da safe fa. Kwana ɗaya ne fa kawai fa. A ɗaga musu ƙafa mana, yau bana jin son jin muryar yaran nan a gida. Saboda me? Wai dakta, me yake damun ka ne? Ya kwanto da kansa saman jikinta kamar wani ƙaramin yaro. Ke kike damuna, son ki ne yake wahalar da ni. Ba so ba ne wannan, wata damuwar ce ta daban. Dan Allah ka faɗa min abin da yake damun ka. Tashi mu je kar mu yi dare. Ya tashi da zumar kawar da maganar, baya son faɗa mata komai. Shi ya fara zuwa yi ma Hajiya sallama sannan ita ma ya yi mata. Suka kama hanya. Tun da suka hau titi bata ce masa komai ba, in ban da ido da ta sakar masa tana kallon yanayinsa. A fuskarsa take karantar damuwarsa, zuciyarsa na misalta mata lalle akwai abin da yake damun mijinta. Parking ta ga a gefen titi, sai ya jiyo ya kalle ta yana murmushi kamar ya kai hannu. Kamin ya kai hannu ya ja ta zuwa ƙirjinsa ya rungume ta, ya ɗauki dogon lokaci a haka sannan ya tashi motar suka ƙarasa. Jikinsa ne ya bashi ba lafiya ba tun daga lokacin da ya fakin ɗin. Sai kuma ya soma jin rashin dacewar abin da ya ma Rashida. Ko ba komai uwar 'ya'yansa ce. Sai dai babu yadda ya iya tunda HIV in dai bai zama AIDS ba, akan iya kamuwa da shi ta hanyoyi da dama tun da yanzu. Shi dai ya samu tabbacin shi da Kulsum da 'ya'yansa ba su ɗauke da cutar. Sai dai ya san Rashida ba za ta iya rayuwa babu shi ba, ya san yadda take ƙaunarsa, amma zai goge ta a ransa matuƙar result ɗin ƙarshe ya fito kuma ya tabbatar da a SEC ta samu cutar. Sai da ya raka Rashida har ɗakinta sannan ya fito ya shiga ɗakin Rashida. Yanayin da ya ganta ya tsorata shi sosai, tana kwance cikin jini babu numfashi. Bai san lokacin da ya ɗauke ta ba ya fito da ita da gudu ya nufi mota. Amira. Daga rarrashin da yake mata sai wasan ya sauya salo, ya fara bin jikinta yana wasa da dukkan ɓangarorin jikinta har ya yi nasarar jan hankalinta ya biya buƙatarsa. Sannan ya nufi ɗakinsa ya kwanta, ita kuma ta nufi wani ɗakin ta yi wanka ta shirya cikin wasu tufafin ta fito kamar ba ita ba. A falon ta dawo ta buɗe freezer ta ɗauki lemo ta sha tana ƙoƙarin kawar da damuwar da ke cikin ranta don sama wa kanta nishaɗi. Ta zauna saman kujera tana ƙoƙarin canza MBC Border zuwa AIT. Program ne suke akan yadda za a magance matsalar tsaron da ta addabi Najeriya. Har za ta canza sai channel ɗin, sai kuma ta tsaya tana kallon yadda Abdul yake watsa Turanci yana koro bayani kamar wani Ba'amurke. Hakan ya ɗauki hankalinta har ta kula da kyawunsa da kuma muƙaminsa kafin su sake naɗo sunansa. Major General Abdullahi Ahmad Maidoki. Wow, nice guys. Nice work, nice name. Komai yayi, ta furta a hankali tana mai da hankali ga kallonsa sosai. Duk suka ɗauke wuta, wani irin buga ƙafa ta yi ta sosa hancinta. Kai jama'a. Za ta tashi sai ga mutumin ɗazu ya dawo yana ba ta rahoton Dr. Sabo. Dafa kai ta yi tana tashi tsaye. Ayya, kar ka cika ni da wani magana. Ga waya nan, ka duba lambar da ta sa. Ka tura mata text ɗin abin da za ta biya, sannan ka ce Samuel ya faɗa mana injin. Ya tada mana inji. Tana kaiwa nan ta nufi ɗakin da Gaison yake ya shiga ɗazu. Ko da ta shigo ɗakin ta same shi tare da mama suna magana, bata iya zago zancen da suke ba, amma jikinta yana bata kamar maganar ta suke. Cikin ladabi ta miƙa mama wayar. Kun gama maganar ko? Eh, mun gama. To madalla. Yanayin da ta yi maganar ya tabbatar da Namra da biyu ta ce hakan. Sai ta tashi ta nufi ɗakin ta ba su guri. Da kallon Namra ta bi ta har ta fita sannan ta zauna kusa da Asim. Anti ta aiko min da 300K, zan ba wa dillaliya. In ya so sai ta bi ni bashin 50 ɗin. Asim ya yi shiru bai ce komai ba, sai ma ya kamar ba da shi take magana ba. Baya son nuna mata bai ji daɗi ba, sai dai a can ƙasan zuciyarsa rashin jin daɗin ne ganin ba shi.
Ba shi anti ta aiko wa kuɗin ba, tun farkon fara rashin lafiyarsa har zuwa yanzu babu wani abu da ya fito daga hannunsu zuwa gare shi da sunan ya yi larura da su. Hannun shi ya kai ya riƙe nata hannun. Namra, ya za ki ji idan aka ce yau mama ba ta son ki kuma kina auren ɗanta? Ta yi shiru tana nazarin inda maganarsa ta dosa, tambaya ce ya mata mai ma'ana ɗaya. Dan kai tsaye ta san da ita yake, sai kawai ta yi murmushi ta ce, ba zai dame ni ba saboda kai na aura ba mama ba, sannan ban aure ka ba don wani abu naka ba, sai don son da nake maka. To don me wani abu zai rufe min ido har na zarge ka? Ya janye hannunsa yana kallon ƙofar ɗakin kamar mai jiran shigowar wani, can kuma ya kalle ta. Ina ganin idan an gama min allurar nan, ya kamata mu koma gida saboda asibitin nan banda kashe kuɗi babu abin da suke jiya mana. Gidan ma sai an gyara za a zauna saboda gate ɗin ya ɓangale gate ɗaya. Kuma ɓangaren baƙin tsoro yake bani, a haka dai za mu daure mu zauna. Da a ce da hali da an gyara gate ɗin, in ya so ɓangaren bakin sai a share a wanke. Sai ki gyara da kuɗin da anti ta aiko, ai za su isa. Amma baka ji na ce zan biya bashi ba? Sai dai na sayar da sarƙa na gwal a gyara. Ya kalle ta a kaikaice. A ina kika samu sarƙar gwal ɗin? Ba kin ce komai ya ƙone ba? A hannun Mardiya na gani ɗazu, har da waya na ma ita ce ta satar min. Mardiya, ya aka kika gani? A kasan akwatinta, saboda jiya na saka kuɗin da ka bani a cikin kayanta, gurin neman sa sai na ga wayar da sarƙar mu da wasu ƴan kunne da Hajiya ta taɓa raba mana lokacin da ta dawo daga Saudiyya. Amma ya aka yi Mardiya ta shiga har ciki ta ɗaukar miki sarƙa har da waya ma? Ban san yadda ta ɗauka ba. Wallahi kawai dai na kama ta da su ne a yau kuma na yi mata masifa ita da mamanta. Ai kuwa baki kyauta ba, yarinyar nan duk hidimar da take zuwa asibiti da ita fa ake yi. Anya ma ita ta ɗauka? Don gaskiya yarinyar nan tana da natsuwa da tarbiyya. To idan ba ita ta ɗauka ba, ta ya zan gani a akwatinta? Kuma fa ta ji lokacin ina nema. Yanzu idan kin siyar me zaki da kuɗin? Namra, wai kin faɗa a Abba mun yi wuta kuwa? Ƙasa ta yi da kanta. Ban faɗa ba, babu wanda ya sani.
Tom masu sauraro, bari mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum.